Cin jakuna a lokacin. Daga baya sai aka cire, aka ware jakuna. Na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akli luhumil humuri al-insiyya yawm Khaybara. Ranar yaƙin Khaybara, manzo Allah sallallahu alaihi ya haranta cin naman jakunan gida. Wannan ke sai ya zama wannan haramci an rawaito shi a wato ya fi samun waya mai faɗi akan na doki. Misali, an sa akwai shi ne waya da ya fi shahara na jakuna, amma na dokin ma rawaito hadisi sai na Khalid bin Walidi, Allah ya kara masa yarda, wanda Abu Dawud Sijistani da Imam Nasa'i da Daraqutni suka rawaito da isnadi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin doki a ranar yaƙin Khaibara, kuma ya haramta cin naman jaki a ranar yaƙin Khaibara. To sai ya zama da fiƙi sun rabu a nan. Misali, da Malikiya da Hanafiya, in ba Hanafiya an samu riwaya biyu cewa haramcin cin doki haramun ne, ba a ci. To da duniya ta zo haka inda ta zo, sai ya zama za ka samu al'umma kamar duniyan ta yi ijima'i kan haramcin naman doki, saboda inda al'umma ke kai abin yanka da sunan sun kai yanka na ibada musu shi ne maka ko amina, haka ne? In kai za ka wani ya kai raƙumi zai soke, ko ba kai ba? Wani za ka shi da rago zai yanka hadaya, ko akuya, ko taure, ko kuma tinkiya, amma baka taɓa ganin wanda ya koro doki da yanka ba, ko ka taɓa gani? Ka ga kenan kamar al'umma ta yarda da wannan riwayar na Imamu Daraqutni da Nasa'i da Abu Dauda na haramci hadisi sai na Khalid bin Walid na haramcin cin doki, tare da an sa akwai ra'ayoyi da suka saba wannan, amma dai in ka zo a mawkifin al'umma a yau, ba inda zaka je ka samu ranar sallah sun yanka doki suna ci, ko kuma a Mina ko a Arafa, a ranar Mina, ranar yawon nahari, ranar yanka, mutum ya gama asiri ga ya koro doki ya yanka, ba za ka samu ba. To wannan kenan. Litarkabuwa, don ku hau, wazina, don ku yi ado da su, wa ya kudu kuma la ta'lamuna, sannan kuma ya halitta muku waɗansu abubuwan da ma ba ku sani ba. A nan ya nuna nan gaba za a samu other means of transport waɗanda ba jakin ba, ba raƙumin ba, ba dokin ba, ba alfadarin ba, wanda ya fi sauri. Shi yasa ya kawo ma la ta'lamuna, wato kuma wa ya da muzari cewa nan gaba Allah zai halitta mana abin da ba mu sani ba na abubuwan hawa. Allah zai ala kun al'ama litarkabu minha wa minha ta'kuluna wa lakum fiha manafi'u wa tablughu alayha hajatan fi sudurikum wa alayha wa ala fulki tu'minuna ko tumaluna wa yuriikum ayati fa ayyi ayati llahi tunkirun. Yanzu sai zama abubuwan hawan zamani da Allah ya kawo masu sauri waɗanda suka fi wannan, sai zama sun zo daga baya sun wuce, kamar yadda Allah ce zai halitta mana abin da sani ba. Har yanzu scientific discovery daɗa ƙaruwa da faɗaɗa ake wajen samun abubuwan hawa waɗanda suka fi sauri.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء
قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهديكم أجمعين. وعلى الله قصد السبيل, wato cewa hanya madaidaiciya zuwa ga Allah, to Allah ya ɗauka wa kansa wa alallahi bayanin qasdis sabil. Allah shi zai bayani hanya madaidaiciya mai zuwa gare shi wacce za ta isa ga abin da ake nema na shari'a. Wa min hajair nan as-sabil itlaqul mufrad ala al-jami ake cewa, wato suna mufradi a amfani da shi ana nufin subul subul. Shi yasa ce wa minha ay wa min as-subul ja'ir. A cikin hanyoyi kuma hatta hanyoyin da ba su kamata ba na bata, inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafuran, wa la yaqasu sabil imma shakiran wa minha ja'ir wa imma kafuran. Sai zama hanyoyi duka Allah in ya halicci ɗan adam, wa ja'alnahu sami'an basira, inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura. In muka kera shi muka masa ji da gani muka kawo shi duniya, ga hanya ta shirya sambal an nuna masa, ga taɓata an nuna masa, an ja kunnensa. Wanda duk ya so ya bi to shi ya ji wa kansa, kowanne ya zaɓa ya bi. To wa min haja'ir falau sha'a, inda Allah ya ga dama, la hadakum ajma'ina, da ya shirya da ku gabaki ɗaya. Nan raddi ne akan kadariyawa da suke da'awar cewa Allah bai kaddara komai, kowa ka gani shi ya kaddara aikinsa, in mai kyau ne shi ya kaddara abinsa ya yi, in mai muni ne shi abinsa ya kaddara, in an je lahira Allah nasa sakamako ne kawai. A'a, Allah yana kaddara, amma ba kai saka yi hujja da kaddara kai aikata abin da ka ga dama ba. Dalili, saboda yadda Allah ya maka hannaye baka tuhuma dan me aka yi masu ba, ya maka kunnuwa, ya maka idanu, ya maka baki, ya maka hankali, ya maka komai, haka yadda ya halicce ka a tsaye haka ya halitta ma ayyukan ka yi jingina masu. Yadda baka koka gaɓoɓin ba, to sai ka yi take responsibility na ayyukan su ma in ka yi. Idan ka ce cewa kada a hukunta ka kan laifukan ka Allah ya kaddara, ashe kenan kuma kar a baka lada akan aikin ka mai kyau, don nan ma ba kai kai ba, Allah ne kaddara. Ka taɓa jin wani ya koka za a bashi lada ya ce a wannan muƙaddari ne gurin Allah ba sai an bani? Ka taɓa jin wani ya koka? A wannan kuma muƙaddari ne daga Allah, da Allah Allah ne ba sai an bani lada ba. Ka taɓa jin ya koka? Oho, sai in yayi mara kyau ne, in an zo ka sai ce a wannan kuma ai Allah ne kaddara. Ana gane wannan? So yadda in yi mai kyau shi ma muƙaddarin ne, da Allah ya zo biya da aljanna ba kamar rinto ba kace Allah ban cancanci aljanna ban cancanci sakamakon imani ba, dan abin nan kai ka kaddara, so bai kamata ka biya ni ma da komai ba. A hannu biyu za ka karɓa da za ni ma ka biya ma na ka ba za ka yi. Amma idan ya zo hukunta ka kan da ka ce a wannan kuma ai muƙaddari ne daga wurin Allah. Har ma jama'a ya zama al'adar musamman muna wuraren ƙasashen mu na mutane, in ka ji an ce wannan abu muƙaddari ne daga Allah, to ba mai daɗi. Ka taɓa jin mutanenmu mai kyau ya faru sun ce wannan muƙaddari? Sai daga gana kai wani ya yi ƙoƙari, gaskiya a gode wa ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, in bancin tsayawansa abin da ba zai yi wallahi ba ƙaramin ƙoƙari wani da wani sun yi ƙoƙari, kuma in bancin ma lokacin akwai kuɗi a jikinmu da yanzu ba mu san halin da muke ciki ba, ba don kuɗin da muka cire muka biya ba da yanzu an ɗaure su. Ba za ka ji sun ce in bancin farlan Allah da rahamarsa ba wa rahmatullahi alaikum wa rahmatuhu. Sai ka ji ce a in ba don kuɗin da muka cire muka narka har aka kwanto su ba da yanzu suna ɗaure. Amma in ka ce malam kai haƙuri wannan muƙaddari ne daga Allah, to ba mai daɗi ba ne. Kama ma mun daidaita ba wani abu muƙaddari sai mara daɗi. Mai daɗi kan mu muka yi, muƙaddari kuma Allah ne. Wani lokaci har za ka ji garin nema wa ƙaddara hujja a nan ƙasar Hausa, Sai ga ana ɗauko aya ana fassara ta ba inda take ba, ba ta da alaƙa da kaddara. Sai ka ji zaka wo man qaddara la qaddara. Wannan ayar ba magana kaddara take ba, sa ma biya ta daidai ba za su fassara ta daidai. Irin fassara yan cikin wai ai wa man qaddara la haqqa qadari, wato an ga muka ayar kaddara ke ba ta da alaƙa da kaddara kwata-kwata. A duk inda ta zo Alƙur'ani, farko suratul An'ami, a inda ta zo a ƙarshe suratul Zukhruf, a sorry, suratul Zumar, wal ardu jami'an qabdatu yawm al-qiyamati. Ba ta da alaƙa. Wa ma qadarullah haqqa qadari, ba su kimanta Allah ba, su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Wa ma qadarullah haqqa qadari, ba su kimanta Allah ba, su girmama shi yadda ya kamata su girmama ba. Ana ganewa? To kaga sai ya zama kamar wani recipe ne aka ba mutane na su zama kasalallu, su zama irresponsible, su zama duk abin da yake mara daɗi a jingina wa zatin Allah, mai daɗi kuma ce shi mutum ce shi ne. To wannan shi ma kuskure ne babba. Kuma a lokaci guda a mashi'ar Allah tana nan, saboda kana iya ka saba wani. A duk wanda ka gani yana mulki ko yana shugabanci, akwai abubuwan da suke faruwa bai jin daɗin su. Wanda yake ƙoƙari ya gyara ya gyara, wanda kuma ya gagare shi yakan haƙura da shi. Banda Allah. Shi Allah a mamlakarsa abin da yana faruwa na haka ya ga dama. Yadda lokacin da ya kaddara man mugun aikin baka mata taurin kai ba ko kai, to ashe kenan in zo saka wutar ma baka saka taurin kai. Ana gane wannan? Ai lokacin da kana mugun aiki baka kokawa, jin daɗin mugun aiki kake ko kana yi, kana morewa, kana jin daɗi, sai da sakamako yanzu suka ci a ba kyauta ba wajen da ya gada. Ai dama wannan lazim ne da malzumi. Shi mugun aiki lazimi ne da malzumi, in kai sakamakon dole biyo baya, illa ne da ma'lum. To dole ne falau sha da Allah ya ga dama la hadakum, da ya shirye ku ajma'in gaba ɗaya. Huwa allazi anzala.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. هو Allah nan shine allazi anzala minas sama'i ma'an, wato shine saukar da ruwa daga sama. Lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimuna. Ruwan nan kuma wato da ya saukar da shi daga sama a ciki, lakum minhu sharabun, kuna samun ruwan sha a ciki, saboda wannan zai sauko a damina, shi zai gangara ya je cika rafuka da koguna. Lokacin da damina ta tafi, in an nemi ruwa an rasa, sai a tafi rafuka da koguna a je a samo ruwa. To yanzu kuma akan samu rizabuwa da za a tara ruwa a ajiye, wanda wato lokacin da aka rasa ruwa sai a yi amfani da shi. Da kuma sharabun wa minhu shajarun, kuma daga ruwan saman ne bishiyoyi suke tsirowa. Shajarun jam'u shajarati, sunansa mufradi shajaratun, da an share takuri ya zama ismu jam'i. Wa minhu shajarun, daga nan ne kuma bishiyoyi suke tsirowa, ruwan saman shi ke tsiro da bishiyoyi. Minhu tusimuna, daga shi ne kuke kiwata dabbobinku, kuna yawo da su su je su kiwo. Wato dabbobin da ake musu sa'ima, waɗanda suke zuwa su je su yi kiwo. Domin shi fi tusimuna, a cikin wannan bishiyoyi da ruwan sama ya tsirar, daga nan kuke zuwa ku kai dabbobin ku su je su yi kiwo.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. ينبت لكم به الزرع, da wannan wato ruwan saman ne, yunbit lakum bihi zar'a, Da shi ne Allah yake tsiro muku da tsire-tsire, yumbitu lakum bihi zar'a waz zaituna. In ya ce az-zar'a ya gani, amma waz zaituna zai kawo shi tafsirin kenan. Waz zaituna da zaitun, wan nakhila da dabino, wal a'naba da inabi, kai wa min kulli thamara, da dukkan nau'in tsire-tsire ma daga ruwan sama ne Allah yake tsira muku da shi. Inna fi zalika, a cikin haka hakika, la'ayatan liqaumin yu'min, la'ayatin liqaumin yaqiluna. Wato in fito da kuma zai zai da bisa inda zai da ayatin liqaumin yaqiluna. Daga shi ne Allah ke muku tsire-tsire kowane iri, wannan ya isa ga masu hankali. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatin min a'nabin wa zar'in wa nakhilin sinwan wa ghayrin wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fi ukli inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Ga dai ruwan ɗaya ne in ya sauko daga sama, ɗanɗanansa ɗaya, kalansa ɗaya, amma idan ya shayar da ƙasa, kayan tsiron sai su yi daban-daban, ɗinya daban, tsada daban, gero daban, dawa daban, maiwa daban, waken soya daban, farin wake daban. Duk waɗannan kayan ganyaye da itace da nau'e-nau'e kala-kala, bayan kuma tusqa bi ma'in wahid, da ruwa ɗaya ake shayar da su, amma ɗanɗanonsu ya bambanta, wannan bauri, wannan ɗaci, wannan zaƙi. Ya kamata ce kowanne ɗan itace ruwan samansa daban ne da ya ba shi yasa ma kalansa daban, ɗanɗano daban, amma ruwan saman guda ɗaya kuma ɗanɗano kala-kala. Lalle wannan ya isa aya ga masu hankali.
وسخر لكم الليل والنهار.
A to da kawai ya tafakkaru ko a musakar ya isa aya ga masu tunani da kawai ya tafakkaru na'am.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وسخر لكم الليل والنهار, Allah nan shi ya hore muku dare da rana, washamsa wal qamara, da rana da wata, wan nujuma da taurari. A nan wurin wato ƙira'anmu na Nafi'ul Madani da riwayar Warshu ana karantawa washamsa wa sakkara lakum layla wan nahara washamsa wal qamara wan nujuma, duka da fataha, musakharatin bi amri. A lokacin da ƙira'an Asim al-Kufi suna karantawa wa sakkara lakum shamsa wal qamara, wa sakkara lakum layla wan nahara washamsa wal qamara, to nan jumla ta kare. Wan nujumu sai a yi rufu'a, ma'anan wawu wan nujumu wawu ibtida'i mubtada ne, can labari ya kare, can mubtada jumla ta kare. Wan nujumu musakharatun bi amri, Asim al-Kufi kenan. Abdullahi bin Amir da malaman kira'a na Sham su kuma suna karanta musakkar lakum al-layla wan nahar, jumla ta kai, wa shamsu wal qamaru wan nujumu musakharatun bi amri, sai zama wa shamsu wa ibtida'i. A lokacin da kuma sauran malaman kira'a, wato Abu Amr ibn Ala da sauran su Hamza, su Kisa'i da Nafi, su suke karantawa wannan juma musakharatin bi amri, saboda akwai kira a nan wurin zai bambanta fassara. Misali kace wa sakkara shamsa wal qamara wa sakkara layla wan nahar, jumla ta kare, Allah ya wuri ku dare da rana. To in kace wa shamsu wal qamar, kuma yadda malaman Sham da Abdullahi bin Amr suke karantawa kenan, wa shamsu wal qamar wan nujumu, to wa shamsu wa ibtida'i ne, sabuwar jumla ne. Allah ya wuri ku dare da rana. A'a, Allah ya wuri ku dare da rana. Sannan wannan ƙwariyar ranar da kuke gani cikin shamsu, nahar yini, ba wai rana ba, yini, yadda muke cewa dare da rana ana ganewa yini ke. Wa shamsu kuma ƙwariyar ranar nan, ƙwallon rana da kuke gani, wal qamaru da shi da wata, wal nujumu da taurari, musakharatun Horarru ne daga Allah bi amri, da umarninsa. In kuma ne wasakhkhara lakum al-layla wan nahara wash-shamsa wal qamar, Allah ya muku dare da rana da wata da rana, da wata da rana. To jumla ta gani sai wan nujumu, su ma taurari, musakharatun bi amri, su ma horarru ne daga wurin Allah da umarninsa. Inna fi zalika, a cikin haka, la ayatin, akwai ayoyi abun mamaki. Wala ra'aytum in ja'ala lakum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru llahi ya'tikum bi diya afala taqilun, afala tasma'un ko afala tasma'un. Qur'ani da lakum an-nahara sarmadan man ila ghayru llahi ya'tikum bi rizqin afala tubsirun. Ya zo mai ka gaya musu da Allah zai muku dare, dare ya tazarci har abada, har a tashi alƙiyama dare ake yi ba rana. Wani Allah kuke da shi da zai kawo muku yini? Babu. A nan ayar sai ce afala tasma'un, saboda da in dare ba a gani sai dai ji. Shi yasa ayar ta kare da ne afala tasma'un, shin wai ba ku ji? Wa ke gani da dare? Duhu ne. Sai ce afala tasma'un. Da yake kul ara'aytum in ja'ala lakum nahara sarmadan ila yawm qiyamati ba ga la tuskan fi, sai ce afala tubsirun, saboda rana ya ne ko ba ku gani. Inna fi zalika la ayatin kuma ma zara lakum.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
وما زرع لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وما زرع لكم أي وما خلق لكم, wato abin da kuma abin da Allah ya halitta muku banda sama, wato banda dare da rana, banda dabbobin hawa, banda na yankawa, banda kayan tsire-tsire. A wa min al-jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabi bisud wa min an-nas wad-dawabi wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadhalika innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. A suratul Fatir ya gaya mana hatta duwatsu judadun bidun wa humrun, akwai duwatsun da suke wato farare ne, akwai kuma jajaye, akwai baƙaƙe. Mutane wa garabi busu, baƙaƙen ma baƙaƙe ƙirin, don girbi yana nufin ƙirin kenan, wato aswad baƙi, girbi ƙirin. Sai da yake su dun baƙaƙen sannan sai da yake ƙirin ɗin girbi, wa garabi sannan ke su. To duk waɗannan bai faɗa a nan suratul Nahl ba, amma ya faɗa a Fadiri, ya faɗa a wasu sura. Wa ma zara lakum, abin da Allah ya tabu muktalifan alwanu, waɗanda suke da laune-laune daban-daban, kala-kala. Ya nuna maka Allah wato shi ya halicci diversity, shi ya halicci daban-daban, don halayen ma mu sani su zama daban-daban, saboda mai al'adun ma wataƙila daban-daban, ra'ayin ma daban-daban. To yadda ban masa tawaye kan ya halitta mana abinci daban-daban, ruwa daban-daban, da kayan abinci kala-kala, don me muke mar tawaye don ya yi halayen mu daban-daban, mu ta faɗa muna tashin hankali? Ai in za a yi masa zanga-zanga kan halayen su zama ɗaya, dole sai an yi hali iri ɗaya. To a fara masa zanga-zanga kayan abinci kala-kala daban-daban. An taɓa zanga-zanga kan wani ɗan uwa taɓa yi? Ba a taɓa ba. To yadda muka sallama masa a nau'e-nau'en kayan tsiro, a bambancin dare da rana, a bambancin rani da damana, a bambancin kalan kayan tsiro da halittu da duwatsu kala-kala, dan me dan yayi halayenmu daban-daban ba za mu yi tolerate ba? Babu da hujja. Wa ma zara lakum fil ardi, Allah ya tanko abubuwa daban-daban ba kasa, muktalifan alwanu, launin su daban-daban. Inna fi zalika, haqiqa cikin wannan, la'ayatan, akwai aya, li qaumi yazakkaru, daga mutanen da ke wa'azantuwa.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم
لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وهو الذي سخر البحر. A ƙa'ida duk halittun da Allah ya ba su ya hore musu sama, za ka ga ƙasa ba garinsu. Wayanda Allah ya hore wa ƙasa ba sa iya tashi sama, haka dokar take. Tsuntsaye ta yi su kwana kan bishiya ko su kwana kan sheƙa, amma shawagi a ƙasa ba nasu ba ne, sai dai sama. Dabbobi masu ƙafa huɗu da masu ƙafa biyu ba fiffike, tafiya a sama ba nasu ba ne, sai dai a ƙasa. Da na saman tsuntsaye da na ƙasan dabbobi, dukansu ba su da mahalli a cikin kogi a ruwa, ko suna da shi? Suna da shi. Su kuma na ruwa ba su da wurin takawa a cikin, ko suna da shi? Babu. A ƙa'ida in Allah ba ku buge, ya nuna mata ina za ka je, za ka yi tafiya, kar ka da yan ƙasa, kai hanyar ka sama yake. Idan bai ma ku buge ba, ya shata ma hanya a ƙasa za ka yi. In ya ajiye ka a kogi, yana nuna maka kar ka dami yan tudu, kai hanyar ka a kogi ya ba, abincin ka ba a kogin ya ba. To ɗan adam ne kawai Allah ya mar cewa tun da ya ce ya masa abin hawa, daga ɗakinsa ma ko ban ɗaki zai je hawa, abin hawa yake hawa. Aƙalla bai hau abin hawa bai taka takalmansa zuwa ban ɗaki, haka ne? Ko ba abin hawa ke zuwa ban ɗaki ba, abin hawa ne. In tafiyar ta wuce ta silibas, to akwai wani abin hawa da ya fi silibas ƙarfi, takalmi so ciki ko sandal mai ƙwari, saboda tafiyar ta fi na silibas. Kaga abin hawa ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Idan tafiyar ta wuce ta takalmi, za ka gan shi a keke ko a babur. Yadda tafiyar kafa ta fi na keke wahala, na keke kuma ya fi na babur wahala. Shi ɗan adam gwargwadon da tafiya ta yi nisa, gwargwadon sauƙinta. In tafiya kusa ne ta fi wahala, dan a kafa za a taka shi. In ta wuce ni kafa, to ta daɗa sauƙi, a zaune za a je, ba tsaye ba, a zaune ko a kan keke ko a kan babur. Idan kuma ta wuce babur nisa, to albishirinka, a mota ma sai an ci shi an kwanta ta baya. Tun da ta ƙara nisa, ta ƙara sauƙi. An gane gwargwadon nisa, gwargwadon sauƙi. Idan tafiyar ta wuce ta mota, to a jirgin sama a kwance ma sai an raba muku barguna, a ce in ka dama in jirgin ya ka kwanta, ka kwanta da kujera, ga bargo, ka shiga ka yi baccinka, in an iso a tashi. Ka san me yasa tafiyar jirgin ya mota sauƙi? Saboda ya fi nisa, gwargwadon nisa gwargwadon sauƙi, gwargwadon kusa kuma gwargwadon wahala. Idan kuma a jirgin ruwa ne, to ka'ida idan Allah wato halittun sama gaba ɗaya babu kamar mala'iku masu halittu yawo a sama. Mala'iku da rawani sun fi kowa daraja, sai tsuntsaye da ke a ƙasa. Dabbobi ne su ma gwargwadon ƙarfi su, da na dawa da na gida. Na ruwa, duk dabbar da ake da ita a tudu akwai irin ta ruwa, akwai zakin ruwa, akwai dorinar ruwa, akwai waye ruwa, akwai komai, har akwai mutumin ruwa, akwai misalin mai. An taɓa yi Imamu na Maliku hadisin nan na Abu Huraira cewa huwa tahuru ma'u alhillu maitatu, shi ruwan kogi mai tsarki ne, mai tsarkakewa, duk abin da ya mutu a cikin kuma halal. Aka ce aka maka Allah wa da insanul ma'i ko khinzirul ma'i. Eh, to kai ma kake khinzirul ma'i, tun da ka kira shi alade kuma ai ya haramta. A taƙaice, a sama duk waɗanda suka hau sama, tun daga mala'iku har tsuntsaye, dukkan halittu, akwai wani wanda ya hau sama mutum da duk ya fi su daraja, shi ne Annabi Muhammad. An gama da halittu sama ko ba a gama ba? An samu wanda yake da bashariya, mutum ne amma dukkan halitta, ya je inda har maganan da nake yi da ku yau mala'iku ba su taɓa zuwa ba, amma mutum. Ana gane wannan?
Shi ba a ɗaya da shi ba a ƙasa, shi ne mai mulki a bayan ƙasa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ko akwai mai ja? Akwai wata dabba take ja? Dabbobin da ke razana shi a dawa irin su zaki, su bauna, su ne ka san me musu? Sai ya gidansu ya tara su, killace wasu zama abin da ya masu razana shi ba wai sai ya ɗiban yara a lokacin hutu ya je su ga zaki, su ga kura, su ga komai, ana wasa ana dariya. A wanda ke razana shi ba na gida kuma ya riga ya an don domestic animals, dabbobin gida ne na ci ne da na hawa. Idan ka je kogi kuma, yadda ɗan adam yake sarki a sama, sarki a ƙasa, shi ne sarki a kogi. In an je kogin ma zai narke jirgin ruwa ya nitse can ƙarƙashin ƙasa, ya gina ƙaton gari da sunan jirgin ruwa, ya nitsar da shi can submarine can ƙasar ruwa, su yi watanni da abincinsu da komai, suna ganin namun dawa su ke controlling din, sai yadda suka yi su, ba sai yadda namun dawa suka yi su. Ku shigo garin mutane cikin kogin ruwa, ku zama sarakuna a ruwa. A tudu ba kuna sarakuna, a sama sai yan adam. Wa sakkara lakum wa huwa allazi sakhkhara al-bahra, Allah ne shi ya muku kogi, ta kulu min lahum dariya, saboda ku ci nama. Kaga nan a baya ya faɗi dabbobin gida da ake yankawa a ci. Wal an'ama khalaqa lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kuluna. Nan kuma ya faɗi dabbobin ruwa, naman ruwa, wato tun daga kifi har dorinar ruwa har duk wani dabbar ruwa. Hadisin nan na Bukhari da Muslim na yaƙin gazwatu zatul hatab, yaƙin da Sayyidina Abu Ubaida ibn al-Jarrah, aminu hazil umma, radiyallahu ta'ala anhu, ya jagoranta, ya ce annabi ya ba mu jira jira, wato ya ba mu ta jaka, ya sa mana dabino a ciki a matsayin guzuri. Muna rabawa muna ci, tun muna raba dabino goma goma har muka zo dabino uku uku, har ya zama dabino ɗan ɗaya a wani awa 20 da kowa dabino ɗaya za a ba shi. Rawi ya sai ta aka maka kawo dabino ɗaya mai zai mutum a wuni? Ya ce wallahi ba mu gane dabino ɗaya na da amfani ba sai da muka gama cinye dabino. Magana shi dabino ɗaya awa 23 ba abinci. Tunda kowa kawai zai ci tsotsan dabino yana kora ruwa, sai a ƙarshe ya haɗe. Ya ce muka ji yunwa, muka kaɗo ganyaye muna ci har ƙuraje suka fito mana a baki. Ƙarshe ya ce mun zo bakin wani ruwa, muka samu wani dabbar ruwa ya mace a wurin nan, muka yi ta ɗiban namansa muna gasawa a rana, muna kilishi da shi. Shi muka soya muna ci, muka yi guziri. Da muka dawo Madina muka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai rizqun saqahu Allahu ilaikum, Allah ya ga yunwar da kuke ji, ya turo muku wannan a matsayin abinci. In yana so ya ƙure lamba wurin halattawa, sai ce ni ma ku ɗebo mu ci, don su ji daɗi a ransu, saboda su ji tun da suka ji ya ce shi ma zai ci. Kaga ba kaza aka yi musu ba kenan, halacci ya kai kankashi, sallallahu alaihi wasallam. To wannan malaman fiqh suna cewa idan ka rantse wallahi ba zan taɓa cin nama ba nan da wata guda, idan aka kawo kifi ka ci, fara ya hau kanka saboda naman ɗariyan ne ko kuma ya? To yawanci malamanmu suna cewa wato in ka ci kifi ka fara bai hau kanka ba. Ga kuma Qur'ani ya kira shi lahman ɗariyan. Tunda in suka ce dalili ba za a bi yadda Qur'ani ya kira shi ba, za a bi kai ne kake nufi da nama. Yanzu ka ba mutum kuɗi ya so ma nama a kasuwa, sai kawo ma kifi, me za ka ci? In ba kuɗi ka so nama, ka kawo kifi, ba ka gani? Inda kifi nake so ba zan ce ka so mun kifi ba, haka zai ce ba. Kuma nama ne. To laman ɗari wasu sarriju minhu, daga kogin kuna fidda hiliyatan, kayan kwalliya, talbasuna hakuna sawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da annabta, lokacin da hijira ta kai shekara 7, ya so ya rubuta wasiƙa ma sarakunan duniya. Sai aka gaya suna ba sa karanta wasiƙa in ba stamp. Sai sa aka masa zobe da farko na zinariya, na zinariya da ya saka ta hattama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi sallallahu alaihi ya sa zobe, ya sa zobe na zinariya.
Da ya ga sahabban kowa ya ja ya shi ma ya liƙa, daga ba sai bai su zinariya sai ya cire ya jefar, sai ya sa aka yi masa na azurfa. Da aka masa na azurfa aka rubuta Muhammad shine sadar a ƙasa, a saman Muhammad aka sa Rasul, saman Rasul aka sa Allah lafzul jalal. Da yana rubuta wasiƙa sai ya ɗona tawada sai a dangwala sai Muhammad Rasulullah ya fito a matsayin star. To za na san yan gwadiya sun shari'a social media wasiƙun da kuma stamp ɗin annabi ɗin gashi rawun haka Muhammad Rasulullah. To shi da wata ta sanya hilyatan talbasuna, amma da alhariri da zinare haramun ne ga mazajen wannan al'umma, halal ne ga matansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ku barwa kafirai, su kaɗai Allah ya barwa, sai kuma matan mu musulmi sai a lahira da aka halatta mu Musa zinariya Musa alhariri. Wa tara fulka mawakira fi, sannan wa tara fulka za ka ga manya-manyan jiragen ruwa ɗauke da kayayyaki a cikin kogi suna tafiya, suna ɗebo kayan amfani daga can wata duniya zuwa wata duniya, daga wata duniya zuwa wata duniya. Su suke ɗaukar kayan nauyi. Ƙa'ida ma idan kaya ya riƙa a nauyi, ko jirgin sama ba a ɗaura, ba a ɗaura wa mota, ba a ɗaura kuma in dai nauyin ya riƙa to jirgin ruwa ne. Hatta jiragen sama in an sayo su, jirgin ruwa ke ɗauko su ya kawo, sai su hau kan jirgin ruwa su zauna. In ana so sai jirgin ruwa, ko jiragen yaƙi ne jirgin ruwa ke dakon su ya kawo su bakin gaba, su je su kai hari su dawo su sauka kan jirgin ruwa, saboda yadda Allah ya wa ruwa ƙarfin ɗaukar kayan nauyi. Litabtagu min fadli, don ku nemi falalar Allah ta hanyar kasuwanci, wala Allah ku tashkuru, wa kila za ku gode Allah ku gode. Wa alqa fil ardi rawasiya.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun. Wa alqa fil ardi rawasiya, da Allah ya kasa sai ya sanya mata duwatsu masu nauyi da za su hana ta motsi, an tamida bihim, saboda kar ta yi rawa da mutane. Wa tamida bikum wa anharan, ya keta wato koganni na ruwa, na ruwan daɗi, bayan na ruwa wanda yake haza azbun furatu sa'iru sharabu haza min ujaj, ƙananan koguna da kuma babban kogi wanda yake teku wanda yake da ruwan gishiri, yadda bai da ruwan gishiri a baya wanda yake ɗauke da jiragen ruwa, wanda kuma anharan ƙananan koguna ne, wasu gunan da kuma hanyoyi na tudu ɗin da na ruwa da na nan kan yanzu ka ana iya haɗawa har da na sama ma, la'allakum tahtaduna, wataƙila kwa shiriya don ku gane hanya in kuna daji kuna tafiya.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, da alamomin kan hanya. In bancin alama a wancan lokacin suna yin alama da duwatsu, in ka je daidai wuri kaza su kuru kaza, ka gangara dutse kaza sai wuri kaza. Suna yin alamomi da taurarin sama. Wanda ya san taurari ana ce masa khirrit, khirrit jami'in su khararit. Ba a tafiya sai dare yayi, dare ya tsara taurari su fito da tauraro zai riƙa bi saboda tafiyar sahara. In gari ya waye sai a sauka a yi bacci. Ko tafiyar hijira, in mun duba sira za mu ga sai na Abubakar yana ba mu labari cewa tafiyar da daddare suke yi, in gari ya waye kuma sai a sauka da safe a kwanta a yi bacci. Sannan saboda a tauraro, saboda shi wanda ya san hanya taurarin ta taurari suke bi. A yau kuma jama'a musulmi, saboda mu'jiza na Alƙur'ani, duk tafiye-tafiyen da ake a duniya a yau, wannan ilimi na astronomy, ilimi na astrology, da shi ake amfani a gano hanya. Ko yanzu ake tafiya ko min dare jirgin sama, ba wai wani a za ga wannan akwati wani ɗan kamar talabijin a gaban direba, a nan yake ganin hoton jirgin sa na tafiya. Yanzu an wuce jirgin sama, ko an motar ka ba ka hawo kan Google Map, sai ka ga motar taka, ga titin da take bi, ga yanzu sauran kilomita kaza ka isa unguwar da za ka je, gidan wani mai lamba kaza. Zai gaya maka a can gaba akwai traffic jam.
Gosulo mai yawa, za ka ga ɗan jajajajaja alama akwai gosulo. Wani lokaci ma zai iya ɗaukar ka ya canja ma hanya in ya ga akwai matsala a hanya. Zai nuna ma komai da komai. Su a lokacin da sahabbai ke biya wayannan ayoyi, suna biyawa a daidai madaraki na ilimin su ne, na ilimin taurari, na kirri da sauransu. Mu kuma yau Allah ya buɗa mana abin a wayar ka ma ka hau, za ka ga motar ka tana tafiya, ya kai ka unguwa kaza, ya ga maka kwana kaza, za ka sha kwana, za ka samu sakin layi kaza har ka isa. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Alamomin kan hanya da taurari suke gane hanya, wato wancan masu firrin ɗin kenan, masu bin taurari suna tafiya.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Afaman ya khluqu kaman la yakhluq afala tazakkarun. Yanzu tun fara surar nan, tun da ya ce yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amri ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa huwa khalaqa as-samawati wal arda khalaqa al-insana min nutfatin wal an'ama khalaqaha lakum wal khayla wal bighala wal an'ama tarkabuha wa min hada huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Duk waɗannan halittu daki daki da sama da rana da watanni da komai, sai da ya gama su, ya gama ƙera waɗannan, ya yi ku, ya kawo ku don ku bauta masa. Ku kuma sai kuka je kuka sassaƙo dutse ko wani katako kuka ƙera. Yadda ya ƙera kuma haka kuka ƙera abin da kuke bautawa. Ka duba rashin adalci. Shi ya halicce ku don ku bauta masa, ko kuma halicci gumaka don ku bauta gumaka. Wannan ba ainihin ba ne da ai aiki a ce shi ya yi ku don ku bauta masa, ko kuma da ku bauta masa sai ku ai da ku da gumaka, inda mai bauta wa gumaka ya fara su bauta muku don ku ka kera su. Afa man ya khluq, me yin halitta zai zama kamar la ya khluq, kamar wanda bai taɓa halittar komai ba? La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna. Ba kawai ma ba su halitta ba, su kansu kera su ake. Ku kuka halicci abin ku da hannu. A ta'buduna ma tanhituna wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ko abota abin da kuka sassaƙo da hannunku. Nan kamar la yakhluq, an san cewa gumakan ma la yaqilu, ba su da hankali. To me yasa aka samu su man? Man kuma ka'idarsa na man yaqilu ne, bai ce afa man yakhluqu kama la yakhluqu ba, kaman la yakhluqu, kamar wanda yake baya halitta. Saboda ne abokan magana su sun ɗauki gumaka halittu ne da wanda sun kai ma wai abota musu. To jariyar ma'ahum, a je ko da za a je da su a haka a karɓa musu ɗin, yadda ce alamu arjulun yamshuna biha am lahum a'yunun yamshuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum azanun yasma'una biha. Yace lahum kamar masu hankali. Ana gane wannan? Wani lokaci kuma zai ba su da bai da mere na mata a matsayin ba su da hankali, sai ce in arada min Allah bi durrin hal hunna kashifatu durri am arada min rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatin qul hasbiyallah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. To wannan kenan, ba wajen ba su da hankali. Shi za in Fir'auna ya ce qala fir'aunu wa ma, ba man ba, wa ma rabbul alamin, menene ubangijin talibai? In Musa ya zuwa ya sake rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. In ya ce fa man, ba ma ba, man rabbukuma ya Musa, sai ce rabbuna allazi a'ta kullu shay'in khalqahu thumma hada. Ka hada wanda yake halitta da gumakan da halittar su aka yi, su ba su iya halittar komai. Afala tazakkaru, shi ba za ku azantu ba?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi, duk lissafin da aka yi tun farkon surar nan zuwa nan, lissafin da aka yi a surar baya, wa sakara lakum laila wan nahara wa sakara lakum shamsa wa sakara lakum wa atakum min kulli ma sa'altum wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna al-insana lazalumun kaffar. Wallahi in kun kididdige ni'imomin Allah ba za ku iya kidaya su duka ba.
To.
Assalamu alaikum. Mai tambaya. Wannan yana tambaya ce, karamar da tambaya shi ne, idan mutum yana barci sai mafarkin yana saduwa da mace, bayan ya tashi kuma sai ga maniyyi ya fito masa, menene matsayin azuminsa?
Mutumin da yake azumi ya yi mafarki yana saduwa da mace, tashi kuma ya ga ya zubar da mani, to azumin sa na nan lafiya lau, wankan janaba kawai zai yi, ko ɗaya ba zai biya. Saboda me? Saboda hadisin nan, rufi alƙalamu an salasin, as-sabiyu hatta yahtalim, wan na'imu hatta yastayqiz ko yafiq, wal mughma alayhi hatta yafiq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauki alƙalamin shari'a akan mutum uku: yaro ƙarami kan ya balaga, mai bacci kafin ya farfaɗo ya tashi daga bacci, da sumamme kafin ya farfaɗo daga suma. Wannan duk ba su da alhaki. So in ya tashi azumin sa lafiya lau, wanka kawai zai ci gaba da azumi.
Wannan kuma ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, malam, mutum ne yake wazifa amma baya zikirin juma'a, ya ɗariƙarsa take? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu kuma ce, idan lazumin safe ko yamma ya wuce shi baya ramawa, to menene matsayinsa?
Idan me ya wuce?
Lazumin safe na yamma.
A mutumin da ya karɓi wazifa, dama shi ta wazifa ba wai wajibi ne kowane musulmi sai ya yi ba, amma daga lokacin da yake son ya karɓa, ya zo ya yi niyya zai karɓa, dama aiki ne na taɓa, to ya zama bakace, ya zama nuzuri, wa yufu nuzurahum yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Dole ya cika alƙawari. Alƙawarin kuma dole za a gaya masa ayyuka ne ko akwai lazimi, akwai wazifa, akwai zikirin juma'a, kuma dole ya yi su duka. Iyaka bambanci, lazimi ya fi muhimmanci, sai wazifa ke bi sai zikirin juma'a. Zikirin juma'a in mutum ya bari, wato ba da gangan ba ya wuce shi, yawanci mukaddamai sun tafi, malaman Tijjaniya sun tafi cewa ba zai rama ba, amma Muhammad Kansusi ya ce zai rama. Ni dai na fi goyon bayan ra'ayin ramawa, don wanda ya ce ba za ka rama bai ma alƙawarin za ka samu ladan in ka je lahira ba. Amma idan ka rama, kai sa'a, Allah da falalar sai karɓa, in an je gurbin zikirin juma'a ka za ka samu gashi nan, insha Allah za ka samu Allah da falalarsa ya karɓa. So mutum ba zai wasa da wazifa, alƙawari ne tsakaninsa da Allah. Wanda bai karɓa ba dole ba ne a kansa, amma wanda ya karɓa ya riga wa Allah alƙawari, ya yi ba shi. Shi kuma ba ka ce amrun ne mashru'un, tun shari'a ta tabbatar da shi, Qur'ani ya tabbatar da shi, sunna ta tabbatar da shi. To tun da ya yi ba ka ce dole ya cika. In yana lazumi kuma banda wazifa, ya tabbatar yana yi duka da wazifa yadda ya karɓi alƙawari. Wa afu bi ahdillahi idza ahadtum.
Alhamdulillah, sai baki muke tare da su, akwai shi Malam Usman Wali Mota.
Masha Allah, masha Allah, muna godiya.
Akwai da su Sani Abdullahi Barota.
Na'am.
Akwai Sheikh Malam Abdulsalam.
Na'am.
Akwai Sheikh Malam Ibrahim Mage.
Na'am.
Suna tare da su.
To alhamdulillah, ga sunan Sheikh Sani Mai Baro ne yau mun sai insha Allah da sauran malamai.
Kai.
Sheikh Malam Kaki.
Malam Abdulsalam.
Na'am, Sheikh Malam Abdullahi da sauran 'yan uwa duka muna godiya. Sannan kuma 'yan uwa kan manta, dole mu gode wa wato gwamnatin jihar Kaduna wacce ta taimaka mana wajen karatun nan ya tabbata. Alhamdulillah, Allah ya saka mata da alheri. Muna gode wa gwamna Sanata Uba Sani, Allah ya saka masa alheri. Mutane suna ta mana addu'a, suna cewa sun gode, Allah ya saka da alheri. To shi ma su sa shi addu'a, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya saka masa da alheri. Kamar yadda ya tsaya mana akan wannan karatu, alhamdulillah, ya turo wakilansa ran nan, mun ga sun zo nan, wani cikin special assistant ɗin shi da wanda ya rako shi. Muna godiya ƙwarai da gaske da jami'an tsaro, 'yan sanda da jami'an tsaro na DSS wanda gwamnati suke aiki da gwamnatin tarayya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mu da ku tabbatar ana taro lafiya, a tashi lafiya. Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah ya san kowa. Allah kuma da duk sun yi a aikin su ne, Allah zai biya ya saka da alheri. Kuma dama aikin ƙasa ne, amma dole man la yashkurun nasa la yashkurun Allah. Wanda bai gode mutane ba, Allah bai gode wa Allah. So.
In dai muna so godiya mu ta cika ga Allah, dole mu gode musu. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ji kanmu, ji kan iyayen da iyayen iyayen da